Tarbiyya za ka ga haka ake tarbiyya ai. In ana guri, in baba ne ya kira, in an zo gaba ɗaya, in ba tambayar ƙane aka yi ba, ba zai magana ba. In baba ya ce ya aka yi, yau an je gona, babban ne zai bayani. In an je da ƙanan ya zai buɗe baki ya ce min shiru, wannan ba yayanka ba ne, kai za ka fara magana kamun shi. To wannan tarbiyyar ta al'ada a Hausance, a addinance, za ka ga haka ake yi. Na gaba na ƙasa yana girmama na gaba, na gaba kuma yana tausayawa na ƙasa da shi. To kuma haka nan shi kansa Annabi Musa da zai tura ɗaya ta kirawo, wacce ne zai tura? Kaga babban za a tura a ce je ki zo da shi, ka gani ko? Kuma sannan ita ce mai magana da babanta a gidan, ita ta ce masa a tura abin nan ga abin da ya faru da suka dawo. Da ya zo kuma ita ce ta ce baba ka ɗauke shi ya zama maka, ya zama mana ɗan ƙodago. Kaga daman dole ce ta samu a matsayin mu na mata muke fita kiwo. Sai ya ce muka daman a ƙa'idar ɗan aiki da za a ɗauka ɗan ƙodago ana samun ƙaƙƙarfa amintacce. To shi Musa mai ƙarfi ne. Dutsen da ya kare ruwan nan da mutane da yawa 40 sai ya kau da shi da kansa ya jaye dutsen nan. Dabbobin mu suka sha ruwa ya mai da shi ya rufe rijiya. Kaga yana da ƙarfi ko bai buƙatar taimakon kowa in ba Allah ba. Sannan kuma amintacce ne. Da na ce masa kana kira da za mu taho cayi in koma baya in wuce ya wuce gaba, saboda kan ma in wuce masa gaba a matsayina na mace yana gani na muharrama wanda bai halatta ya zama tana cewa ya ganni ba. An lura menene ya mace ajini ba tasa wanda zai iya aura. To saboda haka sai ya ce zan wuce gaba ki bi ni a baya, in dama zan sai ki ce yi dama in an zo kwana, in hagun zan sai ki ce yi hagun in an zo kwana. Sai ce to wannan ba komai yasa ya haka ba face saboda ni mace ce kuma baliga bai halatta ya ganni ba. Eh wannan to kaga baba wannan amintacce ne, ko ba komai ko da zama yayi a gidan nan muna da amana da shi, kana da amana da shi. An lura, sannan ba mu da takaicin komai. To hakan kuma aka yi. Sai baban nata ya tura, da ya tura ta je ta kira Musa, sai Annabi Musa ya zo yake yi wa Annabi Shu'aibu bayani ga abin da ya faru. To shine farkon abin da Annabi Shu'aibu ya ce za mu baka ladan aikin da ya kai mana. Ya ce a'udhu billahi, Allah ya kiyaye, ba na yin taimako don a biya ni, saboda na san wanda ya sa ni taimako, kuma biyansa duk abin da za ku ban ba za ku yi min irin nasa ba. Sai Annabi Shu'aibu ya ce haka ne, mu ma mun san wannan taimako ta janibin ka ka taimaka mana, ni kuma haka na gada iyaye da kakanni, ni kuma in na yi baƙo in baƙi in musu garar baƙi ni ma saboda na samu lada wajen Allah. Ni ma ba ladan aikin ka zan baka ba, na san baka buƙata. An lura irin wancan kalmar da su Imam Allah sai da Zahra suka ce la nuridu minkum jaza'an wala shukura, wannan aikin annabawa kenan. In mun baku abu ba mu buƙatar ku yi mana sakamako, ba mu buƙatar godiya daga gare ku. Ka gani? To kuma duk ma'abuta tarbiyya haka suke. To ita wannan baiwa Allah ana ce mata wani kalma a ce mata sahura, wani ƙaunin a ce safura, wani ƙaunin a ce safara'u, wani ƙaunin a ce safira. Sunan da ya zo wajen kala biyar ɗin nan ne. To amma dai sahura ɗin shine ya fi girma, ita babbar ɗayar Annabi Shu'aibu ɗin wadda Annabi Musa ɗin ya aura. Sunanta sahura. Ita kuma ɗayan layya, ƙanwata ta layya. Ai muna da layya. Yawwa, ba fa wancan wara ina layyan ba. Arama. Layya akwai layya. To ka gani ko? To Allahu alamu, ka san Bahaushe akwai canza suna. Ko ya ce rayya ba? Ko a ce rayya. To da dai, to ita dai sunanta layya. Ka gani kamar sunan layya, kanwar ita sahura. To ita sahura ɗin ita ce Annabi Musa ya zama tana cewa aka ba shi ita a matsayin matarsa. To inda gidan yake saƙa wasu su ce ai sadaki aka yanke ko? Sadakinka shine ka yi mana shekara 8 ko 10. Ya ce masa in ka cika 10 daga gare ka ne, dan ni ban san in takura maka. Amma dai 8 ɗin nan shine sadakin abin da ya shafi wannan ya da na baka a matsayin mata. To abin da wasu ke kawo to take nan suka tare a matsayin matarsa, ko kuma sai da ya cika shekara 10 ne sannan ta zama matarsa. Sai da ya cika 10 ta zama matarsa ko kuma tarewa aka yi. A bisa biyan bashin wannan abin da ya shafi abin nan, tun da ai kaga ana yin sadaki bashi ko?
Mazhabin Ahlul Bait ana cewa ajalan ko lakadan ko ajalan. Lakadan shine kuɗi hannu. Ajalan kuma ila ajalan, ma'ana zuwa wani lokaci za a kawo. Amma sai a ɗaura aure kuma amarya ta tare. In kuma an sa sharaɗin cewa saboda yanayin Najeriyanci, radda ka kawo kuɗi ranar amarya ka za ta tare. Ai kaga ango zai sauri malam masa baya. Kana son da tana son ka, an ɗaura aure. Ya ce to daga yau ma ka ma daina ganin ta. Ta waya dai a kira a yi gaisa. Amma saboda a yi saurin haɗo kuɗin nan, radda kuɗi ya haɗu rannan tarewa. Jama'a, ai akwai hikima nan ko? Yawwa, saboda Najeriyancin da ake ciki a yanzu. Kaga ango in ya tare ƙila ya fara wani ɗan gani ganin ma. Ya ce shi wallahi tallahi sadakin nan fa yayi yawa. Ce oke, haka ne. Saboda me? An lura ya ce sadakin yayi yawa. To kaga tunda akwai ƴan yawa sun yawa. Saboda haka sai a ce to sai ka haɗo kuɗin za, amma aure dai an ɗaura. Yawwa, sannan kuma ba a ce ba matarka ba ce ba. Sauran wasu abubuwa kana iya kawo, amma dai batun tarewa sai an kawo kuɗi. Kuma saboda halin tsaro, ba don tsoro ba, kaga sai ya zama tana cewa amma wannan annabi ne da annabi da 'yar annabi. Yaya? Akwai wannan tunanin tun farko ma ta ce inna khaira man ista'jarta al-qawiyul amin. Amintacce ne a kowane janibi. To kaga ba zai yi sai ya zama tana kuma wannan ajalin da aka bashi babanta 8 ya ce, shi kuma duk ruwaya ta tabbatar 10 nan ya masa. Da ya kammala 10 nan, to sannan sai Annabi Shu'aibu ya sallame shi, ya ce to a duba dabbobin. Duk wanda ta haihu lokacin da ka fara kiwon nan, duk wanda aka haifa a ƙarƙashin kiwon ka, ka haɗa da su ka tafi. Duk naka ne, haka ruwaya ta kawo. Duk 'ya'yan da aka haifa a ƙarƙashin kiwon ka, to naka ne, ebe ka tafi. Ya ka gani ko tantabaru ne, in ka shekara 10 kana kula da su, ba taɓa ko ɗaya ba, a ce ka fara da ƙwaya 1000, kamun shekara 10 tantabara 1000 nawa za ta zama? Ai sai dai miliyoyi ake magana. To sai ka bar masa dubunsa ka yabi an kai ko nawa ne. Ka ji uba na gaske. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah mun gode maka. Muruwa da daɗi take. An azurta shi kawai gaba ɗaya. Ana ce auren jari ko? Ba jan rai. Ba auren jan rai ba, auren jari. To alhamdulillah. To haka Annabi Shu'aibu yayi wa Annabi Musa, ya zamo Annabi Musa ya kammala wannan ajali da baban ita wannan sahura ɗin ya zamanta na cewa ya ce masa zai yi. To yanzu shine ake za mu ɗora a kai. An yi ajali ya yadda kuma an ɗaura aure. An lura? To inda gizon yake saƙa, malamai sun ce ta ina ne. To amma dai mafi ƙarfi an tabbatar da cewa kawai a matsayin matarsa take, kuma sun tare, kuma ya ci gaba da mu'amalan kiwonsa da komai da komai, da shekara 10 nan ta cika cif cif, sai aka ce su yanzu a kama hanya. Uban ya cika alƙawari, yanda ango ya cika alƙawari, yanzu sai tafiya. Domin yana da garin daman da aka ajiye shi. Ka gani ko? Zaman wannan zama an yi shi ne kamar na hijira, za a koma kuma an sha ruwa, za a koma kuma a ci gaba da aiki. Annabi Musa in ya koma ya ce kai kaga mutumin da ya samu kuɗi. Wallahi tallahi tafiyar nan ashe ba guduwa yayi ba. Zuwa ya gyara tsayawa ya dawo. Tsayin daka. To aka je kuma aka ci gaba da gwagwarmaya. To shi ne yake mana falamma qada ai atamma Musa al-ajala. Da Annabi Musa ya cika wannan ajali da aka yi. Ka san akwai aure ila ajalin ko? Wanda shari'a ta zo da shi. Ila ajalin me? Za a biya ko kuma ila ajalin zai ƙare? Wanda ake kira nikahul mut'ati. Ila ajalin za a biya ko ila ajalin zai ƙare? Ila ajalin zai ƙare. Aure ne ake yin sa na larura, cewa za a yi aure ga ka ga ta, kamar kwanaki na kawo wannan batu a abin da ya shafi abin da su turawan kafiran duniya suka tsara a Najeriya. Duk mutumin da ya boka ya boko ya bokaɗe sosai, to ƙarshe can kuma sai a sa sai a bankaɗe ya zama bankaɗaɗɗe. Hausawan suka ce bankaɗaɗɗe me suke nufi? Saboda kai ne ka gama boko ka gama komai, sai aka samu wata zankaɗaɗɗiyar budurwa da kai zankaɗaɗɗen saurayi, aka haɗa ku aka tura ku wani ƙauye can, ba ma jihar ku ba. Aiki kuka je kai da ita. Kuma tun kafin a tafi dama an ce mana in an zo wajen wannan NYSC ɗin, duk wanda za a yi posting ɗinsu ana ba su abin da ake kira da condom. Me ake yi da shi? Kaga imanin ka condemn. In dai an baka wannan condom ɗin ka tafi dai. Imanin ka condemn. Imanin ta condemn. To tambaya nan sai na ce to kaga da gangan ma Allah ya tsaro auren mutu'a kenan, kuma dama ana yin sa ne bisa larura.
To irin wannan larurar ita ce take kama, tunda kana son kwalinka tana son kwalinta. Aka haɗa ku. In ka ga ta maka ta za ku yi aure istimirari da ita, sai ku yarjejeniya bayan ma mun gama bautar ƙasa ake cewa ko menene, to Allahu alam. Ba mu san meye matsayinsa a wajen mun dai matsayinsa dai a wajen sai da bai ba. Saboda ya ce shi ba mushriki ba ne. Amma duk 'yan bid'a ƙasar nan sun yi. Dole mai kanjame man gemu ya yi wannan irin abu. In dai ya yi wannan bokon to ya yi, sai da ya zama bankaɗaɗɗe. Kuma an haɗa shi da 'yar mutane ya tafi. Allahu alam. Ko iya gani ai an ce mana wala taqrabu zina. Ko innahu kana fahishatan wa sa'a, mummunan aiki ne ko mummunan tafarki ne. Ba sunnar annabawa ta ba. To amma da yake Yahudawa sun tsara a Najeriya, duk wanda sai ya gama boko sai a yi posting ɗinku a matsayin kun tafi NYSC wai bautar ƙasa. To ko lallai bautar ƙasa ce ba bautar Allah ba. In bautar Ubangijin ƙasa za ku yi, to in suka haɗa ku ta ƙarƙashin ƙasa, ku kuma sai ku ce to ki musulma ce, eh ni ma musulmi ne, ko kuma ke kirista ce, eh to ni musulmi ne. Wannan saƙon da Yesu Almasihu ya zo da shi, akwai ƙa'ida ta aure da ake yi a Kirista. Kuma daman da yake akwai wani fada da ya taɓa cewa zan masa auren, ai zan musu waƙa aure. Ya ce ana iya mana waƙa aure, na ce a sosai ma kuwa, mu da muke da saƙon da za mu saƙala a ciki. A'a, kawai dai ina so in san auren ku ya yake. Sai ya mun bayani, ya ce to muna da aure na alƙawari, wannan an yi ba warewa sai lahira. Akwai kuma aure na al'ada, wannan an yi wani abu ya faru ana iya rabuwa. To yarjejeniyar da mutane suka yadda aka yi musu auren nan kala biyu haka suke da zuwa addinin Kirista. Auren alƙawari wanda suke kira auren zobe, wannan aka yi wannan ba saki. Duk kata'in da za a yi, duk abin da ya faru ba saki tsakanin da amma ba ma mutum wai a sake. Ita ma ba ta furta ce ka saken ma dan halal ne kai, ka san ƴaƴan matan Hausa ko yanzu a ce in ka haihu wajen ubanka da uwarka wance ya ba a faɗi suna ka ban takarda ta. To ba ma duk takardar da za a yi ba za ki riƙi takarda ba saboda an riga an yi na zobe. An lura? Sai ce kuma akwai na al'ada da ake, wanda shi kuma daman za a yi shi ne in cases. In wani abu ya faru ba matsala ana iya rabuwa, kuma kowanne sai an je fada ya sa hannu an yi signing a ga sharaɗin da aka yi aure. Sai na ce wannan ne auren ku kala biyu? Ce okay. Na ce to ya yi kama da namu na musulunci. Mu ma muna da auren da ake kira da'imi, ko muna da aure munƙadi'i wanda larura take sawa a yi shi. An lura? Kaga shi ne nikahul mut'ati ɗin nan, wanda wasu mutane masu son fasadi ya yaɗu a cikin al'umma Annabi Muhammad a sami 'ya'yan shegu da yawa sai suka daɗe shi. Tunda yanzu inda al'umma mu ta waye da sanin meye nikahul mut'ati, yanzu NYSC ai kaga ba wanda zai wa amfani irin su in har sun damu da takardun su. Amma a bisa sharaɗin in har kin gama boko kin yi bautar ƙasa, to ke fa yanzu ba budurwa ba ce, bazawara ce. Saboda menene? Kun je NYSC, kila ma mu dinga samun 'ya'yan NYSC ko in an samu rabo kaga za su je faɗi shi, ai ɗa ne lahiya lau ko. To wannan ɗan NYSC ne, kaga shi ma zai alfahari, babansa malama ce, babarsa malama ce, a NYSC ma ga haife shi auren nikahul mut'a ce, aure ila ajali. Me ila ajali? Za mu ɗaura aure sai mun gama wannan sabis ɗin zamami ko. To kaga in sabis yayi kyau sai a ce to yanzu mun kammala mun koma gida aure zai yi, za mu yi aure na mai ɗorewa kuma. An lura? A haka ma kuma in iyaye sun yarda can, in iyaye kuka ce to ni yanzu gashi an tura mu, baban ki daman ɗan boko ne shi ma, duk abin da za a yi in dai za ki samu kwalin nan shi ya yarda. To mu kuma ki saba Allah yake ce baba ga yanda za a yi. Addinin da Annabi ya zo da shi ta hanyar 'ya'yan gidansa, akwai wani aure da ake kiransa auren mutu'a. Wannan NYSC muka tafi wujuban ne, sai har ɗaki ɗaya ne ake haɗa su ai. Da kai da garjejiyar budurwarka da gardin ka gardi a haɗa ku ɗaki ɗaya. Wancan ma haka an rarraba. To yanzu ma me aka haɗa nan? Wanda manzo Allah yana cewa Iblis ya ce duk inda namiji baligi da mace baliga suka kaɗaita a waje, to shi yana ma barin wajen. Sun zama wakilansa su duka su biyu. Ko ba ku lura ba? To kaga nan Allah da na an da ƴan bukulu sun hana nikahul mutu'a. Kaga ai bayan da za a NYSC mutum ya ridda ya fita daga addini ko ya bari mu ce kan mu ce sun yi ridda su yi sabo kuma a gama a zo shikenan. Shi yasa za ka ga duk ɗan boko bai da ya aure ƴar boko. Sai ka ji wani ya ce ai ni iyakaci na da mace in ta firamare ɗin nan, wani ma a gaba na ta wace ai me ai ni ƴan firamare ma yanzu idan su bire bire yake in gama kana kana. To me ya jawo? Ki san na sani, ka san na sani. To yanzu wannan ɓanna da aka dasa mana ya za a yi maganin ta?
To kaga ashe dole ne a dawo wannan asalin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ga mutane sun ɗaba suna ta izgili. Da kwanan nan ma yau ne ma na ga wata a wani post, ita ma ta sha kwalliyarta, wai tana tambaya da yan faira da suke sadaukar da kansu ga maza, su kuma wai hidima. An lura mace ta wai saboda annabi. Amma an taɓa wannan lokacin Annabi Muhammadu? Ai Annabi Muhammadu shi kaɗai ne aka ce in wahabar nafsaha lin nabi, ko shi kaɗai ne aka ce in mace ta ce ta ba wa annabi kanta. Shi ma kuma da aka zo wani adadi daga nan aka ce to daga wannan yanzu an daɗe ko ma da wadda ta ba da kanta da wanda ma sai kawo suka ce ka aura, yanzu la yahillu lakan nisa'u in ba ko ai annabi kaɗai ne aka yi wannan. Amma mun sani ba ko akwai wani bawan Allah ta ƙarƙashin ƙasa da ya samu wata ya ɗaukaka, ko shi ma aka ce masa ya iya karɓar kyauta, su ƙwarƙwara ne. Kasan sun ƙware su kuma ta ɓangaren ƙwarƙwara. Jama'a, wannan hikimomi da ake na rayuwar duniya, to mu ajiye hikima mu dawo hikima. An lura, mu ajiye wacce hikima mu dawo wannan hikima ta haƙiƙa wanda Allah ta'ala ya tsara inda za a riƙe ta. To kaga ba dama a yaɗa fasadi. To amma su kansu turawan da za su gane ana haka, ƙila ma in sai gane aure kuka su ɓata muku takardu. Su zina suke so, saboda ku zama na banza, kun zama na shaidan, ba kai ba Allah ba ita ba Allah. Sai ku fito kuma wannan yana kallon wannan, wannan kai ke kin ne NYSC, ita ma ta je, kai ka je, shi ya je, kowa ya san kowa. Kai dai ka ga mutum kai ka ana, kai dai ka ga dan boko. An lura? To kaga ga hanyar gyara tun farko Annabi Muhammad ya zo da ita tun kan ayi boko. Ga hanyar gyara, in an gama an tura ku NYSC, to sai ya zamo in dai kana musulmi ne tana musulma, sai ya zamo an ɗauki wannan mataki don magance saɓon Allah, abu dokar Allah, sai a zauna lafiya. Idan kika gama NYSC, kai da zaka aure ta ka san ta NYSC, ka san bazawara zaka aura. An lura? Shi ma kuma wancan an san ya taɓa aure, amma munkaɗi ne ya taɓa. Kaga ta fara da munkaɗi, yanzu ta yi da'imi. Ya fara da munkaɗi, yanzu kuma ya zo ya yi da'imi. In kuma su ne suka daidaita a junansu, daɗa lafiya. Amma ba fatawa Uzair Badamasi yake, kakka wani ya je ya ce Uzair Badamasi ya saki, a ba fatawa ba ce. Shawara ce daga cikin abubuwan da muka ɗori da shi a nan ƙasar. Yanzu abin da ya shafi ƙasashen waje kamar su Iran, su Lebanon, in suna irin wannan, ko in suna yin bautar ƙasa, kaga su ai ba su da matsala. To balantana ba za ka samu wannan ba a ƙasar da ake da tarbiyya ta addinin musulunci. Makarantun ma ba za a haɗa ɗaya ba. Duk wani abu da mace za ta yi wanda ya shafi mata, ɓangaren mata za a tura, kuma mace mata zalla za a tura. Amma saboda wannan su turawa suna da manufa da mu mummuna, shi yasa suka tsara wannan abin kuma aka ɗora a kai. Amma masu faɗa da bid'a ba mu taɓa jin wani ya soki wannan ba. Masu faɗa da bid'a ba mu taɓa ji ba. Masu kushe aune kawar mun kaɗi mutu'a suna sadda da shi, suna cewa ƴan mutu'a ne, in sun tafi tattaki duk mutu'a suke. Wai ka duba wanda an tafi tattaki duk mutu'a ake a hanya, saboda tsabar san rai ga inda magana ta sa gaba sai suka ɗauke ta suka yi amfani da ita saboda su wawaitar da kwakwalen mutane, suke kawo ta a wani batu na daban wanda ba haka ba ne, su ma sun san ba haka ba ne, saboda ubangidansu ya haramta ya wajabta abin da ya shafi zina a cikin al'ummar musulmi. Yanzu wata rana bana manta akwai wani ɗan uwa, wani ahli sunna, yake cewa yan shi'a ai kaza kaza masu kai ne neman mata suke, ai waye da waye, waye sama waye ƙasa. Sai ya ce masa mu ɗin a cikin ka taɓa ganin fasikai? Ya ce yanzu misali karuwan da suke Sabon Gari duk yan shi'a ne? Karuwai da suke Sabon Gari musulmi duk ƴan mazhabin Ahlul Bait ne? Ƴan me yake tambayarsa? Shi da kansa ya san da aka ce duk ahli sunna ne, ba kalar da babu, akwai ƴan izala, akwai ƴan Tijjaniya, akwai ƙadirawa. Daga cikinsu ne ma ake samu masu zuwa su ɓata maulidi a wannan yanayin a fim ɗin da hukuma take. Duk wannan masu rawa fa da samari da suke kama mata, ƴan sanda ne fa jama'a. Saboda ita jahiliya tana shirye-shiryen ɓata maulidi, ta hana shi ma ga kacokaf, saboda sai ya ce da shi za a kawo juyi. To su kuma suke so sai su juye maulidin. Sai a ce a lallai maulidi yanzu ya canza, to shikenan ma gwamnati ta ce ta haramta maulidi. Ko ba ku lura ba, sai suke zubo ƴaƴan banza suna raye-raye, kaga gantsarariyar mace da kasa NYSC ɗin nan. Ko ta ci ta ƙoshi, ya ci ya ƙoshi, suna ta tsalle. Wai ya take ma mece ce ta girgiza? Yawwa. To wannan dai wani fim ne na Bani Isra'ila, kuma gwamnatin Najeriya take jagorantaka saboda a hana maulidi. To jama'a, in kun ga masu raye-raye ku sani fa ma'aikatan jahiliya ne. In kun ga karuwa ta zo wajen maulidi, ba mu ce kar ta zo ba. Ita ma annabin nata ne.
Amma dai ta nutsu. Ba haka shine Annabi Musa ya cika. Mafi tsawon shine shekara 10. To shine ya ce ila ajalin yankewa aure ko kuwa ila ajalin gama aiki? A ila ajali na kammala aiki. Ko yanzu aka yi aure da kai aka baka ka'ida, gina ne aka ce ka gida, ko fenti ne aka baka, ko POP ne aka ce ka yi wa wani gida gashi nan. Mai gidan ya ce in ka kammala min wannan sadakin auren ƴata wance ga ta na baka ita. To kaga kuma shi Annabi Shu'aibu da Annabi Musa wannan ka'idar da aka yi ita ce ta ɗaurin aure. Kamar yadda nace inda gidan yake saƙa sun ci gaba da zaman su na matsayinsa na matarsa da ita ko sai da ya kammala shekaru 10 ɗin nan ne. Amsa a'a ta wajen wasu malaman, amsa e ta wajen wasu malaman. Lura? To saboda haka wannan shine alal aƙalla abin da aka kawo a kai. To ya cika ajali na shekara 10 ba ko kwana 10 ba. Ko? To saboda haka wannan kenan. To sai ke cewa da ya gama wannan ajali nasa wasara bi ahlihi, sai ya bi dare ya yi tafiya. Subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakana hawlahu. To Isra'i tafiyar dare, sara bi ahlihi ya tafi da iyalansa ya kama hanya, ai safara ma zawjatihi qasidan ardu Misra, yana nufin zai koma Misra. Ka gani ko anasa ai absara min janibi turi, a jabal turi, daga gefen dutsen Turi Saina'a inda aka yi zance da Annabi Musa ɗin nan. Nan zai kuma tafiya gefen dutsen nan sai ya gano abin da ya shafi wuta. Ka gani ko hasken wuta, tunda suna tafiya a hanyar sai suka yi ɓatan kai ya rasa hanya. Ƙila wani ya ce annabi ne zai ɓatan kai ko? To da ya ɓatan kai wa ya gwada masa hanya? Yawwa, to kaga ya tabbata annabin kenan. Dama shine mai murshid ɗinsa. Ko a hakam ne aka kawo bai gane ba, za a ce ya yi ɓatan kai? Yawwa, tafiya yake kawai yake tunanin yanzu ta ina ya kamata ya bi. Yanzu a matsayinsa da wanda ake nema ya san hanyoyin da akwai checkpoint ko kuma ya kamo hanya zai tafi. Sai ransa ya rinka tunanin to ko ina za a bi a kakkauce wa'annan mutanen, wannan ma ya isa a kira shi da ɓatan kai. To waye zai gwada masa hanyar da babu matsala? Allah subhanahu wata'ala. A gani ko? To sai ya ce mata lokacin da ya tafi da daddare anasa nara ai abasara Min janibi turi, ai jabal turi saina'a, naran ya gano wuta. Qala li ahlihim kuthu, sai ya ce da matar tasa, to dan yi haƙuri sissa, im kuthu. Ka gani ko jam'i muzakkari. To a tafiyar nan ita wannan mata ko ta haihu kuma haihuwar da dai ko ƴaƴan ma maza ne. Im kuthu ya ce mata, kuma ana taglibin zukur ne akan inas idan za a yi jam'i, kamar maganar Kabiru Gwambacin kwanaki da ya yi inda ya taɓa Sayyida Zahra, saboda an ce ɗin nan inna ma yuridullahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira. Ankum rijsa ya ce ai akwai, ai wannan jam'i ne muzakkari. To ko maza biyu ne mata uku za a yi jam'in muzakkari ne. Alhaji Kabiru Gombe ɗan ɓanɓarama, an lura, sai ya ce wai ai haka ne ba Sayyida Zahra ma a ciki. Saboda shi baƙin cikin da yake an ce banda matan sun ce ya nisa annabi wa duka su ne, duk matan gidan da su ne aka yi, alhalin ba haka ba ne ba. Kwanaki mun yi fiɗa ayar ai ko ayoyin in suka ji su kuma na san za ta ƙara ɓata musu da yadda muka fiɗe ta a fassara Ahlul Baiti. To ga nan an ce qala li ahlihim kusu, ba ce qala li zawjatihi ba, sai aka ce sai ce da iyalin nasa in kusu, ku yi haƙuri nan, ai isbiru. Mai tafsiri ma ya ƙara fassara da isbiru, ku jira da nan. To kaga da yiwuwar sun tare, da yiwuwar ma har da 'ya'ya da aka jiyo za a dawo Misira, tunda wannan jam'in ya gwada wannan batu. To sai ya ce mana inni anastu nara, ya ce na gano, ai abasartu nara, na hango kyallon wuta, la'anni atikum minha bi khabar, ta yiwu in naje can in zo muku da labarin inda ya kamata mu bi mu kama hanyar. Ba wai an ɓata ne an rasa ina za a yi ba, a'a, yanzu ina ne za mu yi mu kaucewa tarkon jahiliya, ko ba ku lura ba irin abubuwa ba mu sani ba. Akwai wani jami'in tsaro da ya firgita da al'amarin su, sai wata rana yake cewa sai za su je Katsina, an zuba jami'an tsaro duk hanyar da take zuwa Katsina. An lura cewa abu ai bombing ɗin motar su sai hafizahullah. To shi ba jami'in tsaron ne yake faɗa ta hanyar wajen ko hanyar dutsen ma ne ya ce akwai wani fili da ya faɗa ce tun daga nan wajejen da suka zo, daga nan wajejen motar su sai da zugarta gaba ɗaya, su abin da suka gani ƙarƙashin ƙasa suka shiga. A yanzu ba gada ko irin wannan gadar da ake ta tituna da ake, kaga akwai wanda zai fita ƙasa zai fita sama, kuma hanyar dutsen ma falle ɗaya ne ma ba ma rami. Sai suka ce malam Zakzaky ya iya ƙasa. An lura wai motocin gaba ɗaya daga daidai gab ɗin inda aka zuba 'yan dutsen kan a ƙarasa da wajen 2 kilometers, sai motocin duk suka bi ta ƙarƙashin ƙasa. Zuwa gaba ɗaya ba su kula ba yadda suka je can inda su junction ɗin 'yan makasan ya ƙare, sannan su kuma suka fito ta ƙarshe. Ƙila wani wace ku fa ko cika zuga Zazzakin nan ba ni nake faɗa ba, ai jami'in tsaro ne yake faɗa. Sun ce su da idon su zai gani ta ƙarƙashin ƙasa, dama hanyar dutsen ma akwai gada ƙasa. To wannan ya gwada akwai, amma Allah ne kawai ya sani, Allah ne ya kaya sa bayansa ne suke bi da ciki, sun malam Zakzaky ya bi da ciki ya wuce, ko ku lura ba. To yanzu kamar irin waɗannan inda tsaya aka yi cirko cirko aka yi, to yanzu ta ina za a yi na Harisa, a buga harisawan yankin wuri kaza a ji ya hanya kaza, ya hanya kaza ya kamata mu biyo mu zo, ko ba ku lura ba. To amma shi Annabi Musa na sai ya tsaya da iyalinsa yake cewa bari in je wajen wutar can zan samu labarin yadda ya kamata a yi, ko in zo muku da labari aw jazwatin minan nar, ko in zo muku da danki na wuta, tunda daman cikin dare ne kuma an ce lokacin sanyi ne, hunturu yana bugawa, ga tsananin sanyi kuma ga duhun dare. Sai ce in naje in ma ban samu na san dai diyan da aka yi mutum ne ya hura wutan nan. An lura mutumin da yake wajen in ebo mana wuta ku ji ɗumi, saboda tarbiyya ba bai dai je da matar tasa wajen ba, saboda bai san zuwa ya bai ce ku zauna nan ku yi haƙuri ku jira ni in je in ebo mana wuta, sannan kuma in musu tambaya wata hanya ce ya kamata yanzu mu bi zuwa Misira. Shekara ta 10 rabona da hanyar, hanya gala nawa muke da ita yanzu, da ina da ina ne suke tsatsaf, da ina ne kuma akwai magana, tunda ba lallai in ya san Musan ba wanda zai ba da kuɗi, kila ce nan hanyar ai yau shekara kaza an cika ta da jami'an tsaro, akwai sojoji, akwai manpol, akwai 'yan sanda, akwai suwaye suwaye. Ya ce ok hanya kaza, oh hanya ta lokaci kaza kenan, ce eh ita hanya lafiyayya ita ce, sai dai kuma lunguna ne ta ƙauyuka take bi, ta ma bi sauri wani lokacin ita ce ba kowa, amma ba kowa ya san ta ba. Ya ce to wace ce? Kaga ai zai gaya masa ko in ya zo ya ce to ku tashi mu fita waje kaza.
To balantana ma mai hura wutar Allah ne. Mai hura wutar Allah ne. Bari kuma ku ji. Da ya ce musu zai je ya samo labari ko ya zo musu da jazwatin minan nari, ɗan danƙi na wuta, la'allakum tasdaluna, dan ku ji ɗumi, ai tastadfi'una biha, a abin nan, a tsananin sanyin da ake ciki na aswaif, ku kare sanyi da kuke ji da ita, in zo muku da ita. To falan ma ataha, lokacin da ya je, kun ganta nan ko ataha, lokacin da ya je, ba ataha ba, yawwa. Falan ma ataha, lokacin da Annabi Musa ya je ita wutar, ja'a Musa ila nari, ya je gun wuta, nudiya, sai aka kira shi, ai nudiya Musa, wal munadi kana Allah. Sai aka kira Musa, mai kiran nan waye kira shi? Yace wal munadi kana Allah, mai kiran nan Allah ne a wajen wuta. Me aka ce masa? Min shatil wadil ayman, ta gefen wannan abin da ya shafi daji al'aiman na ɓangaren, ta ɓangaren dama, sai aka kira shi. Ka gani ko? Ai aljanibul yamin min alwadi, na daga shi wadi, dajin da suke dokan daji inda wannan Turu Saina da yake ciki, ta ɓangaren dama da Turu Saina, sai ya ji an kwala masa kira. Fil buqatil mubaraka, a wani bigire mai albarka, al mubarakati li'anna Allah baraka bi inzalil wahyi biha, Allah ya albarka ta hanyar saukar da wahayi a ciki. Lokacin da aka yi tafiya da Annabi Musa da mutanensa bani Isra'ila, suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan, ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah ga da gaba, za ka rinka ba mu labarin abin da ba mu gani ba, ka ce mu bauta masa, mu ba za mu bauta Ubangiji da ba mu gani ba, ba za mu taɓa imani da kai ba sai mun ga Allah. Annabi Musa da ya je munajati da Allah sai ya nemi izini, yana son ganin Allah. Rabbi inni a menene ma arini anzur ilaika, gwada min in ganka. Kala lan tarani, aka ce ai ba za ka iya gani ba, ba za ka iya gani na ba. Lan tarani, sai ka ce lan nu'mina laka. Duniya ahli sunna sun ce lami abadiyya ce, amma a harshen ko bari ce duniyar ahli sunna ba, in ne haka ban ma musu adalci ba, tunda ai shi language na Arabiya kowa da kowa ne, shi language ba ya wata aƙida ne, wani mai aƙida haka yake. Wasu suna ɗaukar wannan alami abadiyya, nahiya abadiyya, lan ta abada, lan tarani ba ka taɓa gani na ba har abada, nafiya abadiyya. Wasu kuma suna cewa ai ba ta zama nafiya abadiyya, tunda Allah ya ce lan tanalul birra, sai ya ce hatta. Inda abadiyya ce da aka ce lan tanalul birra, kaga da ba za a ce hatta tunfiqu ba, a gani. Amma in an ce din ba hatta tunfiqu mimma tuhibbu, to za a samu. To kaga a nan ne ta zama ba abadiyya ba kenan, malam Arabiya, yawwa. Amma a nan gun na lantana ne haka yake abadiyya ce. Allah ta'ala ba a ganin sa, kuma ba za a taɓa ganin sa ba, kuma ba idan da ya taɓa ganin Allah. Da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu suna cewa an ga Allah ko? To nan ma duk iyalan gidan manzo Allah sun tabbatar mana cewa Annabi Muhammad ba Allah ya gani ba. Ai ta yi subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina. Dan mu gwada masa daga cikin alamomi, ayoyi. Munan da ayoyin Allah ne. Ayatul lahi mala awwalu, ayatul lahi mala menene maniru, ayatul lahi gashi nan duk. An lura? Ma'ana duk wani abu da an ganka za a tuna Allah. An san waye ka. An lura? Kai ayar Allah ne. Aya ce ta baba. In an ganka za a tuna mahaifin gawa ne. Allahu akbar. Ya bar baya. Haka da an ganka za a tuna kai Allahu akbar, kala Allah mai iko. Abun nan ma Allah sai dai musamman ka shiga wani daji kana tafiya da kaga jama'a ce Allahu akbar, Allah ya biya. Kaga wurin nan ma akwai mutane Allah ya yi ya aje. To ayar Allah kenan. To lin yahu min ayatina, ita ma lalle an tabbatar da cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba wai ya je ya ga Allah ne gashi gashi ba, sun zauna sun yi mutum. Ba haka ba ne ba. A gani ko? To daɗa alal aƙalla dai wannan shi ne. To sai ce mana a nan gun da Annabi Musa ya je wajen wannan wuta, me ya ja waƙa?
من شأن الوادي الأيمن.
Eh, me ja ne naran la'alli atiku min habi khabarin, ai an tariqi haythu kana dalla tariq, ta inda ya rasa hanya. A gani ko? Yake cewa aujadwatun yayi qita'atun haythu kana hawa barida, tunda iska ta zo da sanyi, in na kawo muku wuta za ku ji ɗumi. Ka gani ko? Minan nari la'allakum tasraruna, ai Tastadfi'una biha al-harul barid. Falamma ataha nudiya, lokacin da ya je ita wannan aka kira shi min shaɗil wadi, da gefen wannan daji, aljanibil yamini, ta ɓangaren dama, min alwadi, da shi dajin, fil buqatil mubaraka, a wani bigire mai albarka, shine li anna Allah baraka bi inzalil wahyi fiha. Ita ta sa muka koma batun Annabi Musa. To da Allah ya ce lan tarani, kaga wa'annan mutane suka yi ba su imani da Annabi Musa ba sai sun ga Allah. To shi ma bai gan shi ba, balle ya zo ya gwada wani ko tunda inda ya ga Allah zai nemi izini ya ce a bani dama ya Ubangiji mu zo da wasu manya-manya daga cikin mutanen sun ce su ma wallahi ba za su yadda bai sun ganka, fari ne kai ko baki, dogo ko gajere, ka kaura ne, kana da gemu ko. To kaga an ce ba za ka taɓa gani na ba kai ma. To yanzu wancan za su yi imani? Ba za su yi imani ba kenan, tunda sharaɗin da suka sa kenan. Dalilin haka Annabi Musa ya tambayi Allah, an ya Musa, sai ya kira aka ce ya Musa, ya ce inni ni ɗinnan almutakallim, mai magana da kai ɗinnan, ya ce ana Allahu rabbul alamin, ni ne Allah ubangijin talikai nake magana. Kai, Annabi Musa ya ji daɗin sa, shi za a iya ce mai kalimullah. Inni ce almutakallim ana Allahu rabbul alamin, mai magana nan ni ne Allah ubangijin talikai. Annabi Musa ya ƙara gyara tsayawa yanzu ka gani ko ya ce mana, aka ce masa wa an alƙi asa, aka kuma ce masa ka jefar da sandanka. Falamma alqaha, da nan Musa ya jefar da ita, ra'aha ta hatazu, sai ganta tana ta tsalle tana bijiri, ta taharraka annaha jadu, kaman kumurci. Walla mudbira, ya juya ya sa gabansa inda ya ga dama. Ka gani ko? To ana fassara cewa a dabara Musa, anan Musa ne wai da ya ga ta zama haka sai ya ruga. To zai yiwu? Ayar Allah ce ba. Da ya ga haske a hannunsa ya ruga yana neman ruwa ya saka. Ai bai ruga yana neman ku taimake ni, hannu na wuta. To tunda bai ba hannunsa ihu ga haske yana yi ba, dan ya saki sanda ya zama jini ba zai ruga ba. A'a, sandan ne da Annabi Musa ya saka sai ya girgiza ya danna, ya ce to kuma sai ko sai dai a sake wani kuma yana zai shiga daji, a ce aka kai komai zai dawo Musa. Wannan haka take. Amma Annabi Musa bai ji tsoro ya danna da gudu ba. To kuma za ga mafi yawan masu tafsiri zai kawo wai firgita ya danna da gudu. To kaga batun annabta ya tashi. Allah ne bai ce saki ko, to sai ya ruga da gudu. Yanzu ko soja ne aka je wani waje aka ba shi bindiga aka ce za a je wani operation, zan zo sama wajen wani ya miƙe tsaye ce kai waye nan, ya juyo da gudu. Musamman kuma in komanda ne, in komanda ya danna da gudu ya za a yi su sauran kurata? Kaga danna za su yi a waje saboda ba san me ya gano ba. Da nan Musa ya ga macijin nan ya danna, zai ce kai wannan yanzu sai dai sake wani sabon sanda kenan, ko ina za shi? An lura? To shine aka ce a kar ka samu matsala, zai dawo ya.
Wannan gun sai Allah ya kai mu goben insha Allah, da fatan Allah ta'ala ya ƙara mana gane abin da mu gane ba, ya ƙara basira. Yau an sha danko a wannan karatun da yake siniyoyin mafi yawa duk ba su zo ba, wasu siniyoyin su kuma ko kunyar Qur'ani suke ji, Allahu a'lam. Ayo hadda ma haddada, amma wai sai in ji ko da yake shi karatun da jawidi ban san me yasa mutum yake ɗare ɗare ba, wai so ya wuce gaba kai ya buɗe baki. Ai Qur'ani ba ya ce kai dama kana da wata yaudara da yake ya ce mana imana ina da aljanna, ina da lahira. Lokacin ina harkar gyara lahira ne ke kira ni, kuma lahira nan ta fiye mani, ke ma ina son ki ne don mu haɗu mu gyara lahiran mu. Har gaban da ya faɗi da ce ke haka za ka yi mishi kenan. Shi ma wata da ya kira ya ta ki ɗaga shiru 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 can ya ake ci wallahi tallahi abin nan ka san ina da wani bayan kai ba, kuma na fi son sama a kanka. Yi ma ya ce kai kamar ya me kike nufi baby? Ya ce a Allah mana sallah nake ni ma lokacin ina gana da Allah ka kira ni yasa haka ban daga ba, ko baka lura ba. To kaga akwai masoyin da ya fi masoyiya. To Allah shi ne masoyin da ya kamata a ce miki fita kan kowa. To in za ka karanta zancen Allah bai kamata ka ji tsoron kowa ba. Qur'anin nan ba na kowa ba ne. In ka yi daidai waye zai baka lada? In ka yi ɓanna a ciki waye mai rubuta zunubi? Ita wannan musabaka da ake wani ɗan abu ne, wani an ce kura ta daga kwado, ribar ƙafa. Kar kai karatunka don biyan buƙata ta wajen musabaka, kai karatunka kawai don neman aljanna. In kes in musabaka ta faru aka zo za a yi, kaga an rasa ko ɓangaren ku za a ba ku kunya, kana iya zuwa ka share hawayen gefen naku, ko baka lura ba. In makarantar ku ce ta je, ko garin ku ne da wani gari ko wani ɓangare dai haka, sai ka je kana da Qur'anin ka, ka tsaya ka ba da kariya, ka tsaye ka karanta Qur'ani a matsayin kana karanta littafin Allah ne ba na uban kowa ba, ko baka lura ba. To ka ba za ka shayin kowa ba, tunda Allah ne zai baka maki. Su wannan masu ba da maki na musabaka kuma daban, riba kafa ce kura ta taka kwado. An lura? To alal akalla kaga kamar irin wa'annan abubuwan. To a za mu yada zango a nan sai in Allah ya kai mu gobe. Na faɗi wannan ne saboda in aka karanta aya an ce a biya, kar ka ji shayin kowa, kawai ka karanta gayaka. An lura? Ka burwatsa ta ma. An fi son a ji mutum yana Garba Qur'ani, yawwa, to wannan an san zai iya. Duk wanda zaka ji ya kama Qur'ani bai tsaron shayin uban kowa dinga gabdawa, ko kamar da ake wai wannan sakwata ko yana la targaban na darban an darban an la targaban na darban an kai aka ce kai a wannan sakwata an lura darban an darban an. To kaga inda bai yi darban an darban an a fili an ji ba, za inda a zuciya yake ta faɗa ba, haka zai haddace. Kuma shi ɗarban an ɗarban an yake cewa har sai an saka kabari ya ɗarban an ɗarban an zai gane ba daidai ba ke faɗa ko. Akwai wani ma da nan ma ke cewa la tarka munna ɗabakan ɗan bagas, la tarka munna ɗabakan ɗan shi kuma ɗan bagas yake cewa. To ga duk irin wannan inda ba sa yi a fili za a ji a yi masa gyara. To kar ka ji shayin kowa, kai karatunka a fili, inda kai ba daidai ba sai a yi maka gyara. Fa'idar yi a fili ɗin kenan dama. In ko ka ji kayi kana karatunka a fili ba a ce maka uffan, to lahiya lau ruwa ta sha. An lura? Kai kuma in ka ji an yi kure, wajibi ne ka tsaya ka bai littafin Allah kariya cewa nan gurin kaza ne. An lura? To alal aƙalla dai wannan shine insha Allah. Allah ya ƙara mana jarinta da kuma yin abun mu dan Allah, ba ruwan mu da shayin kowa. Ma salat ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajatuna.